إبراهيم سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jawful Fara, darasi na 77, majalisi na 77, darasi na 24, shekara ta 2019 ta miladi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جائل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. وصلاته وسلامه على مبعوثه المختار وآله الأطهار والمتمسكين بهم من الصحابة الأخيار ومن والاهم على ذلك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها هو خير الوارثين. أما بعد، بالنسبة لما سبق عن الحديث الذي وعدت بذكره اليوم، zan fara ta kan alkawarin da na hadisin da jiya na ambata, na ce kuma zan kawo shi yau, wanda kuma na ga zan ma ɗan yi wani ƙarin bayani game da usulubin da nake ta ƙoƙarin ganar da ‘yan uwa, wanda malaman hadisi suka cika littafin hadisi da shi lil asafi shadid, gurin iya yi wa hadisai yankan baya ma dama sun saba da manufarsu. Abin takaici, kai ka ce sun tara littafan nan ne sun yi wannan wahala ta haɗa hadisai don su iya da manufofinsu, ba manufofin ma'aikin Allah ba. Gaskiyar magana, duk hadisin da kuka bar shi sun bar shi lafiya to bai da matsala da su. Amma duk hadisin da yake da matsala da su, sawa'un matsalan nan diniya ce ko siyasiya ce, sai sun ranƙasa hadisin ga manufarsu. Wannan abu yana ban mamaki. Kamar da za ku ga game da wannan hadisin da jiya na faɗa muku zan kawo, zan ɗan saba misalai don daɗa fito da al'amarin. To, wannan hadisi jama'a, kamar da na faɗa Ahmad ɗan Hanbali ya rawace shi, to kafin kawo lafazin Ahmad ibn Hanbal zan fara da na Abu Dawud. Abu Dawud ma ya kawo shi, hasali ma har a irin kulumbotansa ya mafi Ahmad bin Hanbal kawo kissar anan. Tasa mana Abu Dawud ta fita Ahmad bin Hanbal cika. Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala alaihim ya datsi kissar, ya ɗan faɗi wani ɓangarenta, ya ƙyale raguwa. To amma Abu Dawud ya kawo hadisin da kissar tasa a cike sai dai da kuskunda a guri-guri. Na'am, wadda ta sa dole ba zan iya ce muku kawai ga hadisin ba mu wuce har sai na fito muku da ɗan kaɗan daga irin abubuwan da ya yi a ciki. Allah shi ne shaida, ba ni da nufin aibatawa ko ƙasƙantawa ko tozartawa, illa abin da ya zama dole sai an yi shi addini zai tsira ya waje ba a yi shi. In mutane ba su fahimci al'amuran nan, musamman malamai, su na fi sha'awar su dinga tsaya suna fahimtar maganganun nan, su rage wannan tunzirin da sauran abubuwa na annabsul ammara, su tsaya su dinga fahimtar me nake faɗa. Ba faɗuwa ba ce, ba gazawa ba ce. Cikin dare a ɗakin ka ɗauko duba kalli ka ga gaskiya ne abin nan, kuma ka girmama addininka. Za mu gani abubuwan nan da zan kawo yayi a cikin hadisin nan ya dace. Su fa suka faɗa sharaɗi na karɓar hadisi a samu siƙa.
Sikan nan suka faɗi shuruɗu nata. Farkon su adala. Adalan nan mafi girma ta harshe, tunda magana ake ta yadda saƙon ma'aiki. Tsarkin harshe, tsaftarsa, har in an kiyaye ko da hadisi baka ƙarya, amma a mu'amalarka da jama'a kana ƙarya, a sun ce haramun a karɓi hadisinka, ko ba a taɓa samun ka da laifin yin ƙarya a hadisi ba, saboda haɗarin matsala. Haka suka rubuta. Don mu sami su kuma sun cika hadisai da irin wannan yankan baya. Shay'un mu'sif, mu'sif wa mubki. A duba 4131 cikin Sunan Abu Dawud, za a ga yana cewa حدثنا عمرو بن عثمان بن سعيد الحمصي حدثنا بقية عن بحير عن خالد قال وفد المقدام بن معدي كرب وعمرو بن الأسود ورجل كلا ورجل من بني أسد من أهل النسرين إلى معاوية بن أبي سفيان، فقال معاوية للمقدام. وانا حديثي أنا كربس دقا خالد. خالد يتشي مقدام ابن معدي كرب da Amru ibn al-Aswad da wani mutum daga Banu Asad, mutanen wato mutumin in Nasrin gari ne, sun zo gun Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai Muawiya ya ce da Miqdam wana ibn Ma'adi Karib, a alimta anna Hasan ibn Ali tuwfiya? Yace ko ka san cewa Al-Hasan dan Ali ya rasu? Farajja al-Miqdam, sai Miqdam ibn Ma'adi Karib yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine rajja'a. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa, ya ce da shi al-Miqdam, a taraha musiba? Mutuwar Hassan ɗin wata musiba ce? Dan Hassan ya mutu kake inna lillahi? Mutuwar kama Hassan dan Imam Ali dan na Fadima, mai intisabi ga addinin Muhammadu Rasulullah, a taraha musiba, wanda da ran ma'aiki hawaye zai barke a idansa. Yace kana ganin wata musiba ce kake mana inna lillahi? Gaskiya ba za mu iya wannan tsarin. Da malamai su yi haƙuri, su yi tsarin su minamu. Ƙala lahu, sai al-Miqdam ya ce, walima la araha musibatan wa qad wada'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hajrihi wa qala hadha minni wa Husaynun min Ali. Bana da garantin ta ya bazan ce musiba ta samu musulunci ba. Ina da garantin Annabi alaihi salatu wassalamu ya dora shi a cinye, ya ce wannan daga ni yake, Husaini daga Ali yake. Kamar yana cewa wannan nawa ne, Husaini na Ali, wannan nawa ne. Ba yana nufin kuma bayan al'imam Husaini gun ma'aiki abu ne din naka, yau ka faɗi wannan kan wancan, gobe ka faɗi wannan kan wancan. Shi ma akwai maganganun da ma'aiki ki irin wannan kansa, shi ma da biba kan ɗan uwan. Ala'ayi hal dai ya ce ya wanda Annabi ya ɗora a cin yake cewa wannan daga ni yake, saboda ƙauna yau ya rasu in kasa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji ba ma abin tausayi, maganar nasabar tasu da me ba a ta an wuce ta wannan niki, ba wannan ababa ce, ya zama gama garin manƙaba wadda kowa za a iya mai wannan ta daban da Allah ke ɓance su da ita, ɗauke suke da jininsa a jikinsu.
Bai ma ga ya faɗe ta ba dan ya san ba ta da muhalli a gun. An wuce gun. Malamai suna ta aiki tun daga can har yau, suna ta dafa wa wannan irin butanci da butulci da aka yi wa manzon Allah. Ba ta wannan yake ba. Faƙalar Asadi, sai Asadi ya ce shi ne rajulun min bani Asad, to Asadi kenan. A wannan bayanin na shi Abu Dawud, iftiradin da yayi, sai ce jamratun adfa ahallahu azza wa jalla, wal iyasu billah. Jamratun garwashi ne na bala'i da Allah ya buce mana ita, ji Asadi. Wuta ce Allah ya kashe wa al'umma, garwashi. Yadda garwashi yake a gunka ka san ma'ana wani masifa, sharri, bala'i, fitina, kuna. Alhassan garwashi ne da Allah kuma ya buce shi ma agun Allah, garwashi naka Allah ya buce shi, in ji shi Asadi. Shi Almiqdam ga amsar da ya bashi kan labarin, Asadi kuma ga amsar da ya bayar. Jamratun atfa Allahu azza wa jalla. Fa qala Al-Miqdam, Miqdam ya ce, amma ana to ni kuwa, tunda kai abin da kace masa kenan, dan ka kusanci ransa, ka faranta masa, ya ja ka jiki. To ni fala abrahu al-yawma hatta ugayyizaka wa usmi'aka ma takrahu, ba zan yi abin da abokin tafiya ta yi ba. Kaskanta ma'aiki, ya wulaƙanta al-Imam al-Hasan, ya kira shi jamra dan ya faranta maka, to ni ko bazan bagun nan bai sai na bakanta maka. In ji al-Miqdam ibn Ma'adi Karib radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Waja'ala al-jannata maswana wa maswahu wa azzama Allahu ajrahu fi illiyin. Yace ni ko bazan fita bai sai na abin da ake nema gunka, ni kuma sai ni akasi kanisa ta ni nake so ni yana faranta ma zan bakanta maka. Sun makala ya ce ya Muawiya, in ana wannan alakar a datse a duba Abu Dawud akwai ko babu, in akwai ba dalilin hana a rediyo a sa yana cikin Abu Dawud shekarar 1200 baya, yana Abu Dawud 4131. Ba wai yanzu nake ta balle a datse, in za a datse a ƙone nusahun Abu Dawud ko a fitar da hadisin daga ciki. Ban ga dalilin inda abin da ka faɗa akwai shi za a datse shi ba, don ƙarshen ta kuji kikit sai kuji ba magana. To sai Mikdam ya ce ya Mu'awiya, in ana sadaktu fasaddikni wa in ana kazabtu fakadhibni. Maganganun da zan faɗa nan ce za su ƙona ranka, kana da cikakken yanci, in ƙarya ne ka ƙaryata, amma fa in gaskiya ce to ka faɗa, kowa yana jin mu da ni da kai, abin da na faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Qala af'alu, ya ce zan kuwa yi, bismillah. Karta san karci kina. Qala ce fa anshuduka billahi, na hada ka da Allah, hal ta'lamu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha an libsil harir? Ka san Annabi alaihi salatu wasallam ya hana daura alhariri, haramun ne ga namiji ya sa alhariri? Qala na'am, ya ce haka ne, na sani. Qala fa anshuduka billah. Daga wato kusan buƙata biyu ce da ni hadisin ku, saboda wannan labarin da na bayar jiya na cewa mutuwa al-Imam Hassan gashi inna lillahi ma bai da a faɗa ba, ana kuma ba shi ba ne yi kisan nan, an kuma yadda guba ce, sai a ce wai a'a Yazid ne, kuma ga wannan abu ana yi, ana fahimta. Wannan shine ku karatun da ne muku jiya, amma abin da yake alakarsa da maudu'in mu shine magana sauya sunnoni. Hadisin da na karanta muku jiya, cewa sarakuna suna nan tafi da za su yi kacce-kacce da sunnata. Kuna ganin komai da martani gun waɗanda suke son su maimai da martani, ba abin da suke mayar ma irin wannan magana take ta sunnoni. Ya ce masa, shin ka san Annabi ya hana ɗaura alhariri? Ya ce eh, na'am. Eh, lubsul zahab ne, Lubsu zahab ko? To kun ga na tsallake. Yaggwato a daidai ina ne ku ja bakin in gyara. Fa an shi duka billahi. Hal ta'lamu, ita ce ta farko? Ta'lamu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an lubsi az-zahab. Na'am. Shine ya ce mi? Qala na'am. Qala na'am. Sannan sai ta biyu. Qala, to abin da ya fara tambaye sa kenan. Ka san annabi ya hana namiji ado da zinari? Yace na'am, na san ya haramta. Qala fa anshiduka billah. Yace to ina kuma gama ka da Allah. Hal ta'lamu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha al-lubsil harir? Ku kasancewa annabi ya hana namiji daura alhariri? Qala na'am, ya ce na sani. Qala fa anshiduka billah. Ce ina kuma gama ka da Allah. Hal ta'lamu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha al-lubsi juludi sibai war rukubi alaiha? Ya hana yin ado da fatun namun jeji ko dora su akan sirada na hawa? Ya ce haramun ne, ya haramta wani mutum ya al'ummarsa. Ƙala na'am, ya ce na sani. Ƙala fa wallahi laqad ra'aytu hadha kullahu fi baitika ya Muawiya. Yace to ba kai ba, duk iyalinka ma ba wanda a gidanka banga yana keta wannan dokar ba. Yana ado da zinari, yana sa alhariri, yana hawa juludis sibai. Kaf da kai da iyalinka. Baka isu da halatta kanka ba, iyalanka ma kakaf duk gidanka kowa abin da yake kenan. Amma gashi ka tabbata ka ji da kunnanka annabi ya ce haramun, amma gashi ka ne. Duk wannan ihun da ake. Ya ce to me za ka ce? Faƙala Mu'awiya sai ya ce kad alimtu anni lan anjuwa minka ya Miqdam. Shi na sani. Dan ya ce na sani ai. Eh, ba za ka banni na kai bantaina ba. Tun da kai wannan tunzirin sai ka yi min wani abu da yadda ka faɗan nan ka cika alƙawarinka. Ma'ana haka ne. Bai Musa ba, ya yadda. Yane ba kuma shiga da ba, duk iyalinsa ma fi bai cika ya ce ai ya ga duk wannan a gidanka ana mana ba kai kaɗai ba, abu ya zama duk halatta wa duk na tare da kai. Duk na gansu da gwalagwalai a jikinsu, da alhariri a jikinsu, da juludus sibai. Kai ka ce baka zauna da annabi ka san hukuncin wannan abun ba, wanda har yana faɗa a lahira ma wanda duk ya saɓan ya sa a lahira ya san ba zai sa ba. Ɗaya daga sahabbai tashi ya ce ko ya Rasulullah, idan ba zai shiga aljanna ba. Ya ce to ashe kun gane. Saboda me suka ya ce mai haka? Ai karatu ne a zancen. Wa libasuhum fiha. To idan ba dan dai ba za ka sa wanda ya sa alhariri a duniya ba zai sa ba aljanna kenan, ba zai shiga aljanna ba. Tunda tufa yan aljanna alhariri, sai aka ce ba zai sa tufa yan aljanna ba, ashe ba dan aljanna ba. Na manta waye a cikin, a'a ba ma wannan tsarin. Ku ji da kyau. Na manta waye sahabbai yayin wannan ƙoƙarin, na manta waye ya gano da sauri ya ce she ba zai shiga aljanna ba kuwa. Ya ce ku kun gane da sauri. Wa libasuhum fiha hari. Jama'a, to mahallu shahidi dai biyu ne a ciki. Na ɗaya, yanzu na kawo muku maganar kisan al-Imam al-Hasan. Duk mai Musa ta sai dai kawai dan kisan bai dame shi ba. A gunsa wanda ya kisan ne muhimmi, ba wanda aka kashe ba. A kare mai kisa shine a gaban gunsa, wanda inna lillahi bai yadda a ci ba. Aka yadda ko ka ta tabbata guba aka ba al-Imam Hassan. Kuma duk masu Musa wannan sun yadda dan an yadda duka har masu tawilin da wata tsiyar da kulumbota sun yadda Yazid na da hannu, ba mai Musa wannan. Sai ya zama na shi wanda ake wankewar yau ga ta tazo a shi da ƴan uwansa sahabbai inna lillahi kawai suka ce, ya ce wata musiba ce wannan kake ga zai dar wajen ya kisan abin da gunsa yana cewa bai ko inna lillahi bai cancanta ai ba. To wannan ba shine mahallin shahidi ba. Mahallin shahidi na ƙasan nan, ka san annabi hana, ka san annabi hana kaza, ka san annabi hana kaza kaza, na sani. To ya na ga Ka halatta wa kanka da iyalanka duk kunai. Sai ya ce jazakallahu khairan. Kawai amsar da ya bar shine dan nima na san ba za ka banni ba. Mana an yin sai ne an yin daji kullun zancen kenan. Ai a banza aka yi wannan tiran nan da aka ce a banza ne. Gaskiya na fuskanci wani abu daban aka samu muke ba addini. An kaɗa mu wani. Bari kuma ku gani yanzu. Bari yanzu in kawo muku ɗan arzin dan kun ga alƙawari na da ku in ka hadisi kawai mu koma cikin istishhadi kan maganar mu ƙarna hadisin Dujal da Jassasa shine. To amma ba zan iya wuce nan ga wani babban karatu a ƙarƙashin hadisin nan ban yi ba, ya waje ba in yi shi. Jama'a wallahi al'azim sai dai mu nema wa waɗannan manyan gafara, amma wallahi ni ban san me wata masifa ta faɗa musu. Bari yanzu ku gani, in faɗa muku kamar wasa ku koma ku gani, za ku ga kuma abin duk da na faɗa haka yake. Sai kai ta mamakin ina ƙimar addini da girmansa a gunsu. Wasu shakhsiyatu na makhluqatu irin ku da za a yi wa hisabi kamar ka daidai wa daida, su fi maka Jalalain Allah da jamalinsa da haibar addini. Kullum abin duk da za ka yi addini na ɗungushe, na yankan baya, na sauyi, na canji, na ƙari, na ragi bai dame ka ba, ka kare wata shahsiyya da matsayin tagun Allah bai wuce a tsaye da ita a yi mata hisabi kamar kai ba, ko wuta ko aljanna. Zancen kenan. Annabi na cewa lawanna Fatima binti Muhammadin saraqat laqadatu yadaha hasha Allahu wa azha. Jama'a idan kuka ga wannan yaƙin da na kana Abu Dawud, to sai da na samu tahrifi huɗu wanda Abu Dawud yayi dan ya kare janabin mutumin da ake magana kansa. Abubuwan nan huɗu da yayi zan faɗe su kowanne da hujja ta cewa tahrifi ne. Hujjan nan kowa je duba ya gani yayi ko bai ba. In yayi, me matsayin amana a iyar da addini a gun mutanen nan? Shi da ma ya halatta kai ƙarya, kai ƙari, kai ragi, ka datse, ka sauya, ka canja abu daga yadda ya faru don ka hana mutane gane yadda abu yake saboda su ci gaba da girmama wani abu bai bai. Dama musulunci ya da wannan? Su nake tambaya ba ku ba. Su nasu musulunci yanzu mun kasa gane wani iri ne. Idan agunsu nasu musuluncin ya yadda da wannan, fi sabilillahi musuluncin mu daban nasu daban. Na fara tunanin watakila musuluncin mutanen nan daban, namu daban, sani ne ba mi ba. Don wannan usulubin ni da yafi ƙarfin tunani na. Laqad fa'ala Abu Dawud ma hazil qissati afa'ila tatanaqadu ma sharaduhu min wujubil amanati fil ada. Yayi abubuwa ba ɗaya ba biyu uku ba har huɗu na ƙirga, wanda iya abin da ya fito kenan, wanda ya rufa sai Allah a lahira su suka fi yawa. Wannan abin ne saboda an yi sa'ar akwai nusau, kana da haƙurin bucan bucan ka gane, amma wanda duka suka haɗu suka yi fa da ya za ka gane? Wanda gaba ɗaya ma suka binne gaba ɗaya ya za ka gane? Kuma nan imanin sun fi yawa. Waɗannan basamat ɗin suna nuna akwai wani muhimmin abu da ya tafi sai a lahira za a gan shi. Su suka sharɗanta wajabcin amana a karɓa da bayarwa. In suka fara saba ma misali da abubuwa waɗanda suke ɗaukar su kishiyar amana, inda mutum zai yawo haramta a karɓa hadisinsa, sai ka ga wanda suke yi dala da goron dutse ne wancan bai kai tsakuwa ba. Jama'a ilaikum muqaranatu riwayati yazi ala ghairiha lima arfati ma qama bihi min at-tahrifat. Riwayan da za mu yi muqaranan nan ku ga abubuwan da yayi a wannan, su ma fa suna ɗauke da wannan fikirar irin tasa. Allah ne da ya laddafa su ba su yi wannan abin da yi ba. An fahimta? To waye sanar da kai su ɗin ba su yi wani abin wanda shi yayin su sun yi, don haka ya ɓata abin, ba za ka iya ganewa ba. An yi sa'a dai wannan da ya ba su ba su ta fito. Kaga ba garanti game da addininka, tunda ya zama muhimmai irin waɗannan su dinga irin wannan kuskunda da ɗungushe gun yadda amanar da su suke faɗar Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Faɗin Abu Dawud haddasana Baqi, tun daga isnadi ya fara. Haddasana Baqiyatu an Bahir, tahrifun irtakabahu bi qasdi tad'if sanad al-hadith. In kai muqarana zaka ga cewa an haddasani Baqiya an Bahir akwai nau'i na lalata isnadin, ya raunana isnadin hadisin dan gaba ɗaya ma ya hana kissar tasiri. Ca isnadin ma da'ifi ne, don haka kissar da'ifi ya ce. Abin da ke ƙoƙarin haifarwa kenan a nan. Ca Baqiyatu an Bahir, saboda me? Shi Baqiya ibn al-Walid abin da suke cewa siqatun yudallisu, siƙa ne amma yana tadlisi, tadlisu taswiya, fa huwa indahum hujja. Dan haka shi Baqiya a gunsu jama'a hujjatun idza lam yu'an'in. Baqiya hujja ne amma idza lam yu'an'in, idan bai ce haddasani wani an wani, ko ya ce an wani, sai dai ya ce haddasani ko haddasana. An ana ce an wane kawai, kamar da yanzu aka ce Baqiya an Bahir. Baqiya bai ce haddasana ko haddasani Bahir ba, kawai sai ce an Bahir. In ji wa? Abu Dawud haka ya nuna. To abin da yake a nan shine shi Baqiya in ya ce an wane suna cewa ba hujja ba ne, saboda yudallisu tadlisa taswiya, kamar irin su Hasan al-Basri, kamar irin su Muhammad bin Ishaq, duka siqatu ne amma in sun sarraha da tahdisi. Kun fahimci wannan? To Baqiya na cikin irin waɗannan siqat, amintacce ne shi, amma in ya ce haddasani ko akhbarani ko haddasana ko akhbarana, ya sadda ya ce an wane to ba da matsala. Haka suke. To yanzu za ku je Abu Dawud ya ce Baqiya haddasana Baqiya an Bahir, kenan kad an ana Baqiya ibn al-Walid kad an ana, da haka hadisi isnadi ya faɗi kenan. Lizaza arada Abu Dawud al-hadisi bil an ana takhallusan min maghabbatihi, dan ya rushe hadisin ma a kuɓuta daga wannan matsala da hadisin ya zo da ita fanfar minyan. To inda za ka yi mamaki shine in ka koma gun malaminsa shine Ahmad ibn Hanbali, 17,189 yana zantar da hadisin, sai ka ji shi kuma babu an ana gaba ɗaya. Wa qad sarraha Baqiyatu ibn al-Walid bit tahdis. Ga yadda Ahmad dan Hanbali ya ce haddathana Haywatu ibn Shuraih haddathana Baqiya haddathana Bahir ibn Sa'ad, ba an Bahir ba, haddathana ya ce Abu Dawud ya mai da ita an Bahir. Amma dan Hanbali ce haddathana Bahir ibn Sa'ad. Ahmad dan Hanbali shine malamin su akan wannan ilimi na mustala, kuma sun sallama mai duk ɗalibansa. Shi yasa ma nake saba misali da shi, su Bukharin zuwa duk ɗalibansa ne. Wannan ka'idar yana daga cikin waɗanda ma suka shimfiɗa ta tasrihi bil tahdisi da an ana. Da haka ba yadda za a yi Baqiya bai ce haddasana Bahir ba, Ahmad dan Hanbali ce haddasana. An fahimci wannan? Kenan haddasana ta Abu Dawud da can ganganta ta akai. Dan me akwai matsala in an ce an, dan a raunan hadisi. Ga Ahmad dan Hanbali na ce Baqiya ce haddasana Bahir. Kun ga abu na ɗaya kenan. Bi hadha taqiqi anna Baqiya ibn al-Walid lam yu'an in wa inma sarraha bil tahdis. Kun tabbata yanzu kun koma isnadin cikin Musnad da ku tabbata Baqiya ibn al-Walid qad sarraha bit tahdisi wa lam yu'an in. Wa limaza an ana Abu Dawud? Kun ga abu na ɗaya kenan da ya ɗauran kai. Me zai kai irin wannan addini fa ake? Abu bai tsaya nan ba. Haza awwalan min al-ujab anna Shu'aib al-Arnaut, na'am, yanki danki na jiyo, Shu'aib tajasara bi jara'ati al-mu'tada, ya iya bugun ƙirji kamar da ya saba, Gun takhrijin hadisi a cikin sharhin sa na Musnad dubu a juz'i na 28 shafi 426 ya ce isnaduhu da'ifun, isnadin wani hadisi da'ifi ne. Baqiyatu mudallis wa qad an ana baqiya mudallis ne, yana tadlisi kuma gashi ya faɗe shi bil an'anati. Wa baqi rijal isnad siqatun, raguwar marwatan duk amintattu ne. Ya lil ajabi, ku daga kai sama za ku gani ya rubuta a ƙasa, gashi a sama yana gani da idansa, haddasa na Bahiru ibn Sa'ad. Haka Ahmad dan Hanbali ce, amma ce wa qad, hadda wani qad ta taqiqi, wa qad ana la hawla wala quwwata illa billah. Mai karatu mun gashi a sama zai daga ido ya ga ƙarya kake, saboda sunan ka shi Abu Arnaud, kana da ƙarfin maɗuba an buga duniya tana yaɗa. Na mai wannan masu takarijin nace ku ji tsoron lamarin su, mafi yawan matattakalar wuta kawai suke shimfiɗa wa mutane, soye-soyen rai suke yi wa aiki da sunan takhariji. Amma banda aka ce kada an ana nuska uku ce da ni, duk kowace haddasa na ce ciki. Ta hannunku kuma ban ji wani ya ce masu buɗe waya, mu takarda muke duba a wayar ku, ko kun ga an Bahir ne haddasa na ne, ko kun ga abu ya zama ijma'i. Amma gashi a haka Arnaudi ya ce wa qad an ana, la haula wala quwwata illa ya jama'a, yakunu hadha dinan shay'un mur'ibun wa mukhif, wallahi alazim. Ni abin fa tsoro ke ban. Amma kamar da na faɗa muku, duk sadda irin wannan ƙin gaskiyar tafi gun malamin sa Ahmad Shakir. Fa khalafahu ka adati wa atarafa bil haqi. Ina zuwa wajen sa na tarar shi kuma ya abin da ya saba shi ma na yin kwatantawa, shi ma dan taba yana taba, amma dai in ga ka gwada da Arnaudu ba gani. Dan gashi kana zuwa da mutum ya duba mujallad na 13 shafi 295 zai ga Ahmad Shakir na cewa isnaduhu sahihun, kansa tsaye ce isnadi ne sahihi. Sabaka ya gabata 17,115, 17,115, ya ce ya gabata ka koma ka ga bayanin da nai a can kan isnadi. Na koma 17,115 sai na ga yana cewa isnaduhu sahihun wa qad sarraha baqiyatu bi haddathana. Kaga shi ma kwafin sa abin da yake ciki, ya ce wannan isnadi ne sahihi. Ka'idar malaman mustalahu in dai baqi ya ce haddathana khalas hujja ne shi. Gashi ya sarraha bi haddathana. Hakka Ahmad Shakir rubuta ya hutar da kansa, yana kushewar sa yanzu. Arna ma yana tasa, ba shi kenan ba, da an gama abin da ake yanzu an gama. Magana hizbiya da da'ifiya ce ita ce ba na hadisi yana ƙarfafa wata ƙungiya ko wani ɓangare da haka ya wajaba mu rusa shi. To yanzu ya zaka ce da mala'iku zadda za su zo da wannan abin gaban ka? Ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa asiya wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Ya zaka da wani kamar ba imani ba. Ya jama'a, abin da ban tsoro bi haka za dariqa da'iman yara muta'assibu Ahlus sunnah التخلص من الحقائق وبدالها بالافتراءات والأكاذيب فغفرانك اللهم. Waɗanda suke kiran kansu fallan ɗaya a sunna, su a gurinsu wannan daidai ne. Mabiyan da zaka ji an ce jaldan haka zaka samu baya kunya ƙarya na jiya da na yau, ƙaryan su yaudara su kunda a magana ko wani sallabi, ni ban taɓa ganin kazzabi irinsa ba. Yana nan yawan ɗinɗime mai littafi suna yaɗa ƙarairayi a cikin littafin da na dinga layi ina ƙirga ta haura 200, sannan ina shirin rubuta annahiya a nittiba ilfi'atil bagiya ta haura 200 ƙarya da yayin da na tsaya ban gama ba. Ƙarya ta ɗaya ƙarya na ƙirga ta fi 200. Ka je lahira da a tsaye da kai a kan me? Ni abin da nake gani ta'assubanci ba ƙaran musu ya fi cutar da mai shi kan abokin faɗansa. Wanda kake son ka cutar kai kafi shi cutuwa. Abin da yake da kai na gaskiya me matsala in ka ƙoƙarin ƙwace ma abin ka are? To a ai in ka ban maza ina za ka kai kuma kana kan bata. Wai ka karɓe shi kai ma me matsala? Gaskiya ka bi ba shi ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka ya jama'a, wannan shine ni abin da na gani. Su sun yadda wa kansu cewa ba laifi ai kage, ai ƙarya, ai kuskunda. Na ɗaya kenan, haza awalan. Wasaniyan, abu na biyu wanda ya ban tsoro a hadisin nan, qaulu Abi Dawud, faɗinsa wa fadal Miqdam ibn Ma'adi Karib wa Amr ibn al-Aswad wa rajulun min Bani Asad min aliqin Nasrin ila Muawiya. Aka lafazin yake ko? To wannan jumla jama'a fi aidan min at-tarif misl al-awwal bal huwa ashaddu. Nan ma ya kuma wani abu wanda in na so ne mai uzuri kan wancan an bahir ko tuntuban alƙalami ya samu ko waɗannan abubuwa da suka biyo ba suka tabbata mun yana sani. Dan a ta maimaita, a ta maimaita nan wannan gun jama'a wani abu wanda har yafi wancan muni. Fa huwa huna ja'ala rijlaini salasatan. Nan da ya nuna mana mutum uku ne, in kun kalli wadafinsa mutum uku ne ko? Shine Miqdam bin Ma'adi Karib ɗaya kenan, Amr ibn al-Aswad biyu kenan, wa rajulun min Bani Asad. Haka ne? Ba mutum uku ba kenan suka zo ila Muawiya, gun Muawiya. To fa fa'ala hadha li yukhallis amr ibn al-Aswad min al-khizi ko min al-makhazi allati awqa'a nafsahu fiha. In ka bi abin da dukka a hankali, abin da za a fahimta shine ya mai da su mutanen nan uku ne don ya kuɓutar da raƙabar, mana ya ƙwaci Amru ɗan Aswadu al'asadi. Amma a waƙi in gaskiya mutum biyu ne ba uku ba ne. Mutum biyu ne suka shigo gun Mu'awiya ba uku ba ne. Me yasa ya mai da su uku? Shine zan muku bayani. Me yasa ya mai da su mutum uku? A man ja'alahu da farko dai min ja'alihi ibna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jamratan adfaha Allahu bil mauti. Amru bin al-Aswad yayi barna, yayi aika aikar da ba su iya kare shi ba. Su kuma sun ce kulluhum udulun. Gashi yanzu yana itirafi cewa al-Imamu al-Hasan Ibnu Maulana Ali Ibnu Sayyidatina wa Mawlatina Fatimata az-Zahra bintir Rasul wa sayyidu shababi ahli al-jannati qatiba, yana kiransa da cewa jamratun adfa ahalla. Al-Imamu al-Hasan garwashi ne a musulunci, Allah ya bice shi. Wannan kalmar a bakinsa Allah zai riƙe shi da ita tabbas. Sai ku tabu ma kalu za a riƙe shi da wannan. Ya dubi kama al-Imam al-Hasan ya kira shi jamra, manzo Allah na kiran shi raihana, fure, shi kuna ce mai garwashi. Dan abin da a ƙarshe aka kawo aka bashi, da yanzu yau ina abin, shi ina yake, wanda ya bashi ina yake, amma jaza'in fa daram ana nan a ciki yanzu. Kwana nawa aka yi a cikin daɗin? To, saboda haka wannan aika-aika da yana sai kuɓutar da shi. Abu na ɗaya kenan, cewa da ɗan manzan Allah jamratun a dafa Allah, kuma da me? Da mutuwa. Allah ya kashe ta da mutuwa. Wal Miqdamu ya kula amama, wanda a gaban kan ya faɗa wa al-Imam Hassan ya ce jamra ne shi. Miqdamu bin Ma'adi Karib yana ce masa me? Wada'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajrihi wa qala hadha minni. Ko wannan ta sa ya ji nauyin faɗar kalmar can. Yace annabi ya ɗora shi akan cinya, ya ce wannan daga ni yake. Ya kuma dubi wannan ya ce masa jamra, kuma a dafa a Allahu azza wa jalla bimaza bil mauti. Don haka mutuwarsa rahama ta zama a musulunci, garwashi ne a cikin musulunci, Allah ya kashe shi da ya hutar da musulmi. Wannan karama ce. Sun akhadha Amrun ujratan min Mu'awiya a ihanati bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi mauti ibni. Ya karɓi kuma abu aka bashi abun duniya a sakamakon wannan cin mutuncin da yawa manzon Allah da farko. Tunda duk wanda yake ta Imam Hassan annabi yake ta, bai kaddara annabi ba, Bai dubi wasiyarsa ba, bai dubi lullubewa da ya da bargo ba, bai dubi tsayawarsa akan tsibirin sirada yana na ban muku su ba fanzuru kai fa takhalifuni fi, duk bai dubi wannan ba, ya kira shi jamratun adfa Allah. Aka kuma kawo kuɗi aka bashi sakamakon wannan abu ya karɓa ya soka aljihu. Ai kun ga makazin sun haɗu da yawa, har biyansa aka yi sakamakon wannan cin mutunci da manzan Allah da ɗan manzan Allah. Aka bashi kuɗi ya sa aljihu. To duka wannan abu da yake sanya kawar, saboda shi fa Amr bin al-Aswad din yana cikin kulluhum udulun. A lambar cikin kulluhum udulun ka duba zaka ga sunansa. To summa bima zahara min shuyi wa imsaki ma adawu Muawiya min duni an yusna bi ba'dhihi ila ahad. Bayan ya ba su kuɗin shiwa Muawiya, bayan ya ba su kuɗin nan daga ba sai ya ci a binciko ya suka da kuɗin. Ai tarko ne, tarko ne. Ya dumbuza kuɗi, musamman shi wanda ya kyakke tashin sai aka ninnin kamar nasa suka fi yawa. Ba mu karanta ba a ce a nan, ko bai kawo ƙarashin kissar ba ne? Ya kawo ko? Mun karanta? To ya aka muka tsallake kuwa? To, mutsalaul hadisi na koma? Haka ne. Lallai na tsallake, to mu ƙarasa ta. Ya ce huwa Khalid ya ce Ibn Ma'adan fa amara lahu Muawiyatu bima lam ya'mur li sahibihi. Sai Muawiya ce a bawa al-Miqdam bin Ma'adi Karib, ya ce ku bashi ninkin fiye da abin da kuka bawa shi Amr bin al-Aswad wanda yayi yaban. Sai ce a ba wanda yayi sukan fiye da abin da aka bawa wanda yayi yabo. Wayannan suke cewa mai haƙuri, mai haƙuri, mai fulan dai, ƙwararre a kaidi da fulan, yasa aka ninka mai. A bayan nan wafar da libnihi fil mi'atayn, ya ce ɗan shi Miqdam a sashi aboca, an yanka mai zamba 200 a duk wata za a biya shi, za a biya ɗansa 200 albashi. Fafarraƙa hal to Miqdamu, fafarraƙa hal Miqdamu fi asabi, da suka fito wannan dukiyar da aka bashi ita sai ya rabar da ita, bi amfani da kokobo ba, ya raba ta, ya rabar. Walam yudil asadiyu ahadan shay'an mimma akhadha. Amma shi Amr ibn al-Aswad, ko da shi yanzu a gurin Abu Dawud ya kaɗar da wannan abu da kan Amr ibn al-Aswad zuwa cewa rajulun, wani mutum ne min Bani Asad. Su uku ne, biyu ga sunansu, ɗaya bai da suna. Ni kuma nake ce muku rajulun min Bani Asad ne shine Amr ibn al-Aswad din dai, mutum ɗaya ne. Saboda wannan mahazin ya kau da sunan domin kulluhum udulun. A ina? Eh, a ina? Aha, kaga yana tabbatar da uku ne lisahibaihi. To ka gani lisahibihi ce, ban ma kula da wannan ba. To wallahi ban kula ba. Eh, bi malami amr lisahibaihi, wato kun ga al-Miqdam kenan da Amr. Shiwa shi rajul min Bani Asad sai aka bashi kaɗan, waɗancan biyun aka ba su da yawa. Ba haka ba ne. Amr ibn al-Asad shine rajulun min Bani Asad. Amr ibn al-Aswad shine rajulun, mutum ɗaya ne, su biyu suka shiga. Zan tabbatar muku da haka. Ana ji ko? Fa balaga zalika Muawiya, sai labari ya koma masa, yasa dai aka nemo mai labarin, yasa a bincike ya suka da kuɗin. Musamman shi wannan ba ya zo ya nuna lahira ce a gabansa ba, aka dangaza masa kuɗi ce abinci ko ya miye da kuɗin. Bayan an dangaza mar kuɗi, a kuma ji gaske ne lahirar tasa gaske ce, a je a ji me ƙwarai wannan hilmi ne ko kaidi. Faƙala zai ci ammal Miqdamu, aka zo aka ga mai kaji abin da Miqdamu na fita kuɗin na rabar waye. Sai ce farajulun karimun basa ɗaya da wuce, mutum ne mai bajinta, ya kwanci hannu. Shi wannan wato kamar abin bai mar daɗi ba ka yi su a lalle mutum ne mai bajinta, ya kwanci hannunsa, abin duk da muka bayar ya zirarar da shi. Wammal asadi, Shi Asadi farajulun hasan li imsaki li nafsi, mutum ne wanda ya iya tsarewa kansa, sai ya ce li shay'i, amma dai mafi kyarwa li nafsihi, ya yi wa kansa gata, ya kyautata wa kansa da ya ɓoye ya je can ya ci gaba da cefane, yana rage rigingimin rayuwa. Kun tabbata ko a nan sun tabbata mutum biyu ne, ko a nan ta fito biyu ne ba uku ba ne, a can a sama amma uku ya lissafa, a nan a ƙasa kuma ta tabbata biyu ne, don da daga gashi daga miƙidamu sai Asadi. To ina Amru shi kuma an ce lissahi baihi a baya, to shi kuma Amru yayi da nasa. Kun ga ta tabbata Amru shine Asadi. To ba ma da wannan na dogara ba, ba da wannan na dogara ba. Ita ma muhimmiya ce, ko ita kaɗai ta fito mana cewa a saman can ba a ba amana haƙƙinta ba. Wannan shine abin da yake ban tsoro. Dalilin tsoro na shine in a nan ka gano, a can ka gano, a can kuma ba dole ka gano ba. A iya wasu wuraren ka je ka faɗa ma. Yanzu Allah san abu nawa ne da Allah bai nufi an gane ba, sun yi wannan dingushan ana ta tafiya a bai ba a sani ba. Allah ya sani kaɗai. To kun ji ƙarshen hadisin, tsallakewa ne. To abu na huɗu kenan wanda Amru ɗan Aswad yayi da Abu Dawud ke ƙoƙarin kautar da sunansa ya markan wani majuhuli mutumin Bani Asad daga Qinnasrin ko Qinnasrain, shine bayan cin mutuncin ma'aiki, bayan karɓi awalaja, kuma da ya fita ya zamana aka samu rahoto da mara kyau cewa mutum ne mai ƙwauro, ko ɗan tukwici bai yi wa yaran fada ba, da abin da aka bashin ba abin da ya musu, ya sa abinci ku aka ce yadda ka bashi kuɗin naka ya sa a ƙubaka ya ɗaure abinsa ya gudu, bai ba mu komai ba. Shi kuwa fa mai aka ce rabar mana ma da rabar mana da soyayya. Kun fahimta? To kun ga wannan agun su agun kullum mudulin da matsala, saboda kullum ana sa a gina mutane kan cewa ko mala'iku albarka, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To mahallin karatu jama'a, a liktishafi hadhihi ta'rifat allati qama biha Abu Dawud, dan tabbatar da an yi tarifi a cikin hadisi irin yadda aka yi na Ghadir Khumm, qawlu li khadibi amma ba'du. To mu tafi cikin al-Mu'jamul Kabir na Tabarani, za mu samu hadisin kwabo da kwabo a cikin Mu'jamul Kabir. Ta kan itibar da riwayar Mu'jamul Kabir za mu gane abubuwan da suka aka yi a Sunanu Abi Dawud. Juz'i na 20 shafi na 269 za mu duba. Ku duba cikin kwamfutar ku. Tarahu ya kule ce ga yadda Ahmadu, ga yadda Dabarani ya ce, wa fadal Miqdam ibn Ma'adi Karib wa Amr ibn al-Aswad wa rajulun wa Amr ibn al-Aswad, sai ce rajulun min al-Asad min ali Nisrin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Karatu ya fito. Wa fata da Miqdam bin Ma'adi Karib da Amru dan Aswad, ya ce wani shi Amru dan Aswad wani mutum ne daga kabilar Banu Asad ta ahalin Qannisrin. Qannisrin gari ne, kuma duka biyun ce min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sai wannan ƙarin, mai ruwaya wannan ƙarin bayani kan shi Amru dan Aswad ba sanannen sahabi ba ne, saɓanin shi Miqdam. Miqdam bin Ma'adi Karib sanannen sahabi ne. To shi yasa Khalid ya ƙara bayani kan Amru. To wannan ƙarin bayani da Khalid yayi shine faɗin sa Amru ibn al-Aswad rajulun min al-Asadi min ahli Qannisrin. Sai Abu Dawud ya sa shaula, ya sa wauta adafi, sai ya mai da shi mutum mai zaman kansa. Maimakon Amr ibn al-Aswad rajulun min al-Asadi, sai zama Amr ibn al-Aswad wa rajulun min al-Asadi. Na'am.
La hawla wala quwwata illa billah. Sai mai da su su uku saboda me? Sai kuma ya cire kalmar da shi Khalid ya ce min ashabin nabi, sai ya ɗauke ta. Yana bayanin cewa shi ma Amrun nan sahabi ne kamar Miqdam. Mana duka su biyu sahabbai ne. Shi Miqdam sananne ne da su ba, amma Amr bin al-Aswad ba sananne ba ne. Shine Khalid yake bayani cewa mutum ne daga kabilar Bani Asad, daga Kannisirin yake, kuma shi ma sahabi ne kamar Miqdam. Shine abin da za a samu a cikin Al-Mu'jamul Kabir, juz'i na 20, shafi na 269. Fihini yuharrifu Abu Dawud hadhihi al-haqiqa wa yaqul, in ka koma Musunan na Abu Dawud ka ce Amr ibn al-Aswad rajulun min Bani Asad wa rajulun min Bani Asad. Maimakon rajulun min Bani Asad ce wa rajulun min Bani Asad. Na biyu kenan. Na uku, qaulu Abi Dawud faqala rajulun, faqala, kun ganta ko? Sai wani mutum ya ce a taraha musiba. Sai wani mutum, wato a fadar ba Mu'awiya ba ne ya wannan i'tiradi ga tarji'in Miqdam. Rajulun ne, wani mutum ne a fadar, wani mutum ne daban a fada. Da aka ce nan lalin rajulun sai ce a taraha musiba, kana ganin mutuwa Hassan musiba ce? Huwa aidan tahrifu lil haqiqa. Muqarana ta tabbata mun canja haqiqa akai. Domin qad sarraha Ahmad bin Hanbal bi anna qa'ila hadha al-kalam lam yakun qad rajulan nakira kama zakara Abu Dawud. Wani ma huwa Muawiya, ba rajulun ba ne, Muawiya ne fa. A koma Musnad 17189, Agami Ahmad dan Hanbal ya ce mahallin faɗin Abu Dawud fa qala rajulun, shi ko ce fa qala lahu Muawiyatu ataraha musiba. A koma Musnad a gani, shi ko ce fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce da Miqdam, fa qala lahu rajulun, haka ya ce ko? To kuma Musnad ya ce fa qala lahu Muawiya, in ji Ahmad bin Hanbali, Muawiya shi ya ce ataraha musiba, mutuwa Hassan din kana ganin wata musiba ce? Shi kuma sai cire. Ya ilahi, to ranar hisabi zaka hana Allah ya mai hisabin wannan? Da yanzu a duniya ka juya wa jama'a dan ai ta radiya, ai ta kaza, ai ta ci gaba da tafiya bai bai. Abin da aka yi musu kenan haka suke tafi. Kamar da ƙarshe zan kuma fito muku da wani abu zai da tabbata muku malamai su yi kansu nasiha, su tsaya su ba al'amura a hankali, in an mutu ba a dawowa. Jama'a ba kawai Musnad ba, shi ma Ɗabaranin in an duba hadisi far'i 636 za ku yi faƙala lahu Mu'awiya a taraha musiba, haka za a gani a cikin Ɗabarani. Ba faƙala lahu rajulun ba, faƙala lahu Mu'awiya, haka ya ce. To yanzu irin ta ce ta nisa, ta nisa, an kai magana ma a ce a datse hannu a faɗa ai kaza. To wai shi kuma Allah za ana shi ya kunci kan wannan a daidai littafin Allah ba za a mutum bai sai canja wannan a littafin Allah ba. Yadda ya faru nan haka yake a littafin Allah. To nan ka hana bayin Allah su san abin nan yadda yake a littafin Allah, radda Allah zai shari'a, ka isa ka sauya wannan abin. To kuma wannan irin sauye-sauyen fa jama'a su na fahimci suna cewa kamewa kame wannan, ko ga na ce zancen banza ne, wannan kamewar ba abin alheri ba ce. Saboda irin wannan makirce-makircen za ka gani mutum da tudu kamar kiwan, amma ka ga ya zamo kamar ya faɗo kamar tururuwa ya ƙasa. Irin wannan abubuwan su ne rututu wallahi lazim. Inda lokaci ne da ni in ware muku irin wannan ɗungushen, don ku sha mamakin da kanku zai ɗaure. Da a banza ba kuka duk haushin da ake nan na ɗauke na kau da kai, saboda ɗan biyu ne, ko dai masu haushi sun ga abai ba ɗan nan, to su ma irin waɗancan ɗin. Addini ya zama wani abu daban, daina yaudarar kanmu cewa addinin haƙi ya zama dinu yaudara, da zama dinul khida'i, in dai haka musulunci ya nuna abu yadda ya faru daban, yadda za a iya da jama'a daban, to wannan ba zai zama gaskiya ba, zai zama dinul haƙi ba. Hasha wa kalla, Allah ya tsari addinin mu da haka. Allah ya masa kira da cewa dinul haq. To in kun koma za ku gani shi ma Muawiya abin da ya faɗa an kin, amma Abu Dawud ya cire ya ce qala rajul. A ƙa'idar su ta ada'in amana, ina wannan sharadi?
Wal ajabu faqala jamratun adfa'aha Allah, jamratun adfa'aha Allah. Yanzu mutumin da ya iya duban dan manzon Allah, dan Imamu Al-Hasan, ya ce masa jamratun adfa'aha Allah, kazi kana kishinsa, to ina kishin annabi shi kuma? Na duk wani abu wanda yake dan ya kare wanda ya zagi al-Imam Al-Hasan, yana kushewarsa farkon shiga, yana ango a kabari, ya ga da abin da zai wa manzan Allah jaji kenan, ya faffaɗi wannan kalmomin. Kai kuma a matsayinka na wanda ka ci arzikin manzan Allah, a matsayinka na ɗan dakon hadisai, duniya kaf take maka ihtirami, take kaddara ka, ya zama da haka za ka saka manzan Allah. Me masa irin wannan ba kishin annabi za ka yi ka far masa ba, a'a, kai ta wannan dabaru kana faɗa abubuwan da za a ma hisabi kar sai da za ka yi akan ka kare shi, kuma akan me za a yi caje ka a lahira, ya keta annabi kake kare shi. Yana kiran ɗan manzan Allah jamra a dufa a Allah. Waye a yayin manzan Allah? Ɗan al'ima, ɗan na Fadima, ba wai na nesa ba za a ce yana shakkan ma ba shi ba jikan annabin ba ne, ɗan na Fadima. Wannan annabi yanka masa rago da hannunsa na suna, ya raɗa masa sunan, yake cewa ba ɗan Ali ba ne, ɗana ne. Ai masa wannan, kana ke ta cirga waɗannan abubuwa, ai kai da amma hisabi kan kare wanda yau annabi wannan ketawa. Habba rifqan ya ikhwa, shay'un mu'jib jiddan. Ya rabbi ya Allah. فهذه أربع تحريفات قام بها أبو داود وكلها مخالفات للواقع الذي حرموا ذلك على غيرهم. Ba akan haƙin annabi ba, ma muga haddasana da akhbarana yadda suke kokawar tantancewa. Qala fulanun akhbarana wa qala fulanun haddasana. Ana kokawar kar mai haddasana a ce mai akhbarana, a je lahira a tsare ka. Me yasa ya ce haddasana ka ce akhbarana, ko mai akhbarana ka ce haddasana? Kana tunanin a lahira a tsare ka a ce me yasa ya ce haddasana ka ce akhbarana? Amma kane wa annabi wannan. Tunda muka faro karatu muna tattar da ita. Da iya kaɗai ta wannan yanzu ana ƙoƙarin a fitar sai a yi littafi a iya wannan majalisin na shekarar bana. A kokawar tsantsance isnadi, tantance shi, rabewa, canji da tawilin sanadi, ha a shiga cikin isnadi kwama cala a dangana annabi bai ji ba bai gani ba. Ka rasa wannan wace irin tsafta ce da ake faɗa. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Da haka fi jami'a harakati wa sakanati liyakun ahlan bi laqabi thiqa. Su suka ce siƙa ba a yadda mutum siƙa ne sai an caji adalarsa. Adalar nan mafi girma ta iyarwa a harshe. Su kuma su suna wannan. Sannan ta hillu riwatu anhu wa matala. Tana iya karɓa. Wal a'jabu, abin da yafi wannan mamaki. Na'am, haka duk wannan abin ga wani da ya fi shi mamaki. Wanne ne? Ma qama bihin Nasa'i. Na'am, ko gaban Nasa'in nan akan rubuta fallan Muawiya ma aka kashe shi. Amma kun ga duk irin abin da ya musu a baya na yaƙin kare shi. Sun ce rubuta littafi kan falala ce bai santa ba, amma ku duba yanzu za ku ga me zai yi kuma a nan. Duk kuma wannan dagar da wannan faman da yayi, wannan muna ta karantawa ko a sati ko a shekaran jiya mun karanta abin da yayi wa hadisi. Wannan nace ina kalubalantar a taimaka a nemo min lafazin nan shi ya faɗa kawai dan ya kaɗar da al'umma daga hakikar saƙon manzon Allah zuwa ga wani abu daban. Ya kuma zo wannan kalmar ma da manzon Allah ita inganta faɗa ya cire ta gaba ɗaya, ya zo da wata wadda babu ita a cikin hadisin Abu Huraira. Zuwa yau kwamfutar taku bata nuna muku gazawa ta ba. Shi yasa masu cewa in na ce ban iya kwamfuta ba su dam, ina ba su haƙuri kuma ina ce musu ba ma zan iya ɗin ba. To ai gashi har yau kwamfutar taku ba ta cin mun. Yau da kuna kama ne ma sai in ji kishi ko in ji tsoro in dinga neman kwamfuta. Ban taɓa cewa babu kwamfutar ta samu muku ba. Ko kun samu? To abin takaicin kuna gani duk wannan abin da ya sun ce rubuta fallan Muawiya ya kasa, ya ce bai sani ba, suka yi mai wannan kisan da suka yi mai. To bari ku ga yanzu me yayi a nan gun kare Muawiya. Bari ku gani. Abin zai ba ku mamaki. A duba 4255, Da 255 Nasa'i. Ma samu jarradahu, ay jarrada hazal haditha min kulli shay'in taqaddama dhikruhu. Duk hikayar da fikar ɗin da saƙon shi Miqdam ɗin duk datse su ya zubar gaba ɗaya. Ko ɗaya duka daga farkon littafin har ƙarshe babu. Da ya tashi datsa sai ya datso wani abu daban, akhadha min wasadi jumlatan la tazidu ala sadaraini aw rubbama aqalla. Ya datsi wata jumla ita ya gaye tamna yana ta a littafinsa. In tai da yawa ta ɗau sadara biyu, ma banjin za ta wuce sadara ɗaya da rabi a wannan doguwar kissar mai sadara sama da 10 ya datse ya zubar. Ina amanar ada'i? Ya datse, datse wadda dukkin Allahnka ka san ba a kula da amana ba, saboda ba yadda za a yi a fahimci abubuwan wannan maganar da ya kawo, ba da za a gane ta a yadda ya datse zubar, ba yadda ya sauya ta saboda ya datso ta ne iya bukatarsa, ba hikayar sama ba ta ƙasa, duk dabarar ka ba za ka iya gane me ya faru ba. Kun ga ai akwai matsala. Kun ga ta Abu Dawud ta zama da sauƙi, ya kawo ta a cike, illa ya ɗan yi murguɗe-murguɗe ne a ciki. Yayayi shine me yayi? Kitabul fara'i wal atira, babu nayi anil intifa bi juludis siba. Can ya kai wannan waƙi'a muhimmiya wadda ake maganar mutuwa al-Imam al-Hasan da ce masa garwashi, duk ba a ruwansa ka a jikinsa shi. Ya tafi can babin hana amfani da fatun namun jeji, can ya kai magana. Ya ce akhbarna Amr ibn Uthman qala haddathana Baqiya an Bahir, gashi nan shi ma ya kwata, an Khalidin qala wa fadal Miqdam ibn Ma'adi Kariba ala Muawiya. Eh, shi kadai Miqdam dan Ma'adi Karib ya shiga gun Muawiya, fa qala lahu, ya ce an shuduka billah. Eh, kawai daga shiga gun Muawiya, dan Allah jama'a an duba Allah a nan, ya shiga gun Muawiya sai ce an shuduka billah, ina gama ka da Allah, hal ta'lamu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha alla busu juludi sibai war rukubi alaiha? Ko ina gama ka da Allah Muawiya, ko ka san cewa annabi ya hana daura fatun namun jeji ko hawa kansu a shimfiɗar doki, mashimfiɗin doki, yin mashimfiɗi da su? Ƙala na'am, Muawiya ce na'am na sani, sai sa ta lamba haramcin amfani da fatun namun daji ko sa su a jiki ko yin mashimfiɗin doki da su. Amru ɗan Ma'adikarib, Miqdamu ɗan Ma'adikarib ya shiga gun Muawiya ya ce ina gama ka da Allah, ka san annabi ya hana ɗaura fatun namun jeji ko yin mashimfiɗin doki, siddin doki da su? Ya ce na'am, a to hadisi ya tabbata annabi ya hana, aka wuce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina yau mutublas sara'ir, ina aka kai ta? Haka yi, ku duba za ku gani, ku duba dogon abin da ya faru, yadda aka juya ya zama mai yanzu wannan ana so ma a fito da makamin Muawiya ne wajen sahabi ya shiga gunsa tambayarsa, ka shaida annabi ya kaza, dan ya bashi yaqini ce yayi ce ko shikenan, kamar wani shakku yake ya je gunsa ya yaye mai dalibta ya je yayi gunsa. Shine abin da yanzu aka nuna zaka zo radiyallahu anhu, wani yanzu sai shegu kaji suna taba shi, sahabban ma zuwa suke sifatawa kuna, amma ga yadda abu yake a can. Jash. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Walam yaqtani bi hadha bal ja'ala yarwi an Muawiyah an nabi an nahi lubs az-zahabi wa an rukub an al-harir wa an rukub al-mayasir, muhiman lil qurra'i annahu min aksar khalqi Allah imtisalan li hadhihi al-awamir allati yarwiha. Mai ya biyo baya da ya kawo wannan kissar gubiyu ya kawo ta, amma duk a datse, gubiyu a jere jera su a datse. Daga nan sai ya tsallan baɗake daga 2200 da 55, 54 ya fara. In kun duba da 54 ma za ku ga magana ce, illa ba za ta fito ma ku gane ta ba a nan gaba ɗaya, sai kun tafi da 55 a jere kawo.
In kun tafi da 54 za ku ganta. Itan ce dai ya datse mai da ita kuturwa. Ya zo da 55 ɗan ƙara faɗa ta kaɗa. To tun daga nan sai da ya tsallan baɗa ki tafi 5,000 da wani abu, sai ya ta kawo riwayoyi daga sayyidina Muawiya cewa an ɗaura gwal haram ne, sa alhariri haram ne. Ya yi ta jero su saboda me? A ƙaryata a aikace masu cewa yana sa su ƙarya ne, gashi hadisansa duk hana waye, duk akunsa aka ruwaito hana. Ya datsa yadda za a gane ba hana waye ba. Sabon nan gashi ma zuwa suka yi masa takai, suka yi masa kata, suka yi mai da abin, kuma bai Musa bai yadda, amma sai aka datse kar, sai aka tarwaita hanin hani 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 daga gunsa. La hawla wala quwwata illa billah. Za ta bin aka tafi daga inda ya fara wannan kuskunda 5149. Bayan a can ya datse labarin yadda zaka gane me faru. Dan Allah, dan annabin Allah, in mun wa bayan Allah haka a duniya, a lahira za mu hana Allah ya hukunci. Zo kawai in dinga ƙarairai saboda in zauna lafiya. Kwana nawa ne yanzu wanda suka yi ƙarairayin suna ina? Shi ne wanda bai sani ba yake yana da uzuri gun Allah. Allah ji kan magabata. Amma ni yanzu da na gani ban da uzuri, sai dai ɗan biyu, ko in yi karatu nan yadda nake yin sa yanzu in bayanin nan bisa gaskiya, ko in shiru. Bai zama dole ba. In ya zama ba yadda za a yi sai in shiru in ci gaba da wata harka. Amma yanzu an matsa mun, mutane sun ce sai na yi tafsirin nan, kuna gani ni ban taba cewa ne tafsiri, ku kuka dinga sai an mu tafsiri, ko ba haka ba ne? Kuma a yanzu a shirye nake in an ga da matsala tsarin tafsirin nan in aji. Amma dai gaskiya na fito muku da gaskiya, akwai matsaloli, cin amana da kuskunda da ɗungushe da yankan baya ga nasi da hana annabi yadda saƙo ya gabas a yamma, ya ce i a ce a, a ce a a ce i, ya kore a tabbatar, ya tabbatar a kore. An hana shi, an hana shi gaba, an hana shi baya. Wannan yana cikin littafin in na dinga fito muku da wannan, wallahi in kullun zan majalisi ba kwana 30 ba, watannin nan 12 sai sun dawo ina muku wannan karatu. Kullum ba zan maimaita abin da na jiya ba. In zan wata 12 wallahi ba za ku kai ƙarshen wannan rijiyar ba. Zan ta fito muku da waɗannan abubuwan da su na gani na canja. Duk wani mai kallon ko wata shi'a ce ko wani bai san inda na sa gaba ba. Sa'a suka yi abin da suke faɗa inda ya daidai da ni, ya daidai da ni, nake faɗar abin da suke faɗa. Inda ba mu daidai da su ba su sun sani ina wasu maganganun da sun saba da mazhabarsu, sun sani sani. Sun sani. Inda muka daidai da su wannan wuraren daidai da jawo muke yare ɗaya da su. Akbar Allah Hassan ibn Qaz'a, in an duba 5149. Akbar Allah Hassan ibn Qaz'a za a gace an Sufyan ibn Habib, an Khalid, an Abi Qilaba, an Muawiya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qilaba ya ce, Muawiya ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lubsul hariri wa zabi nahaka Rasulullah an lubsul hariri wa zabi illa muqadda'an. Annabi ya hana daura alhariri, ya daura hana daura zinariya illa muqadda'an, sai dan gutsutsura shi akai ko wata kuma sabuwa, sai dan an gutsutsura. Duk amarwaita shi kadai ya san illa muqadda'an, ba sahabin da ya ruwaice ta. To kusa ta bracket illa muqadda'an, ajma wala naqalu illa muqadda'an ziyadatun minhu, shi ya ƙara abassa lam yushariku fi adun min as-sahaba bal khalafu kullum. Za a ce wai ya tambayi sahabbai sun ce wasu, ya tambayi wasu sahabbai sun ce wai kun shaida annabi ya ce illa muqaddan, sun ce eh. To za mu zo karatu kanta. Eh, an kuntuka ta. Duk sahabbai sun Musa masa istimalin adh-dhahab muqaddan gwar muqaddan mamnu'un inda bil ijma' inda sahaba. Wasu da Rasulullah dama za ka maza Allah ce yazlimuna wa yakzibuna, za su ci yin zalunci su dinga yin ƙarairayi su kuma koya mutane su halatta. Daga haka aka fara, daga haka aka fara. Wa haka za zallar Nasa'i yanqulu anhu, haka Nasa'i dinga cirwa wa yukarriru. Sai na mawo ya ce annabi ya hana sa zinari, gashi yanzu kuma sahabi ya shiga ya ce ba ma shi ba duk iyalinsa kowa zinarin ne jikinsa maza kuma.
Gwalagwalan ne jikinsu. Bai kuma Musa ba. Ya kuma inganta bisa sharaɗinsu. An yi. Kuma nan an zo ana tarwata gunsa ya ce haramun ne, haramun ne. To kaddara ma ya faɗa haramun ne, haramun ne, kenan izgilanci yake wa annabi da riwayar da yake. 5150 kuwa ga 5150, 5100 daga sayyidina Muawiya, daga sayyidina Muawiya, daga haka radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Da haka suka hankida su. Sai mutum ya ɗauka, a kuwa gaske ne, ga ruwa nan ta buɗe can ka gani, buɗe can. An daddatse maka al'amura. Wa haza naziru ba rawu an masdibin ka kuma Muwadda ka gani batun shafa turare. Hadisi na 922 cikin Muwadda. Yadda suka da suna Umaru ana cikin irami ya zo na ta sheka kanshi kawai ya ji ya bulbulo ta. Ya haka ya ce ya uwa ta ce ta samu. Haka kai. Yana Muwadda. Ce to ko ka je ka share shi ko ka je ka wanke shi ko dama yana tsoron Umar bin Khattab ya tafi je. In kuka koma a cikin waɗannan za ku gani rukubu ba'da ramil jimari. Imam Malik yana faɗa shi ya fara. Yadda annabi ya ɗin nan duk hajij alhazai aka ake mashi ake alal aqdami, shi ya hau abin hawansa. A duba 2215. Ya haka annabi yake ce ni kuma haka zan yi. Haka ya ɗauko maganar kiranin hajji ya ce annabi ya hana kiranin hajji. Sabai suka ce yaushe aka yi haka? Kafin mu shigo musuluncin ko bayan ka shigo? Ka tadda mu a cikin magana ba abu da ba mu taba sani ba. Ya ce huwa minu illa annakum nasitum, manta ku kai. Annabi ya hana kirani. Suka ce ba mu taba ji ba. Daga fara wahayi har gama muka sashi a kabari. Ba mu taba ji ba. Ba ka zo mana da wannan zancen bayan shekaru yana kabari yanzu ka tsiro maganar annabi ya hana kirani a hajji. To menene a nan? Shine daurin kirkirar hadisai. Maganar da muke kanta yanzu. Daurin me? Kirkirar hadisai kan ma'aiki alayhi salatu wasallam. Haka an aka koma cikin Abu Dawud aga wannan illa annakum nasitum 41,229 sun sani ana dinga caccanja al'amura. Dubu ba arba'in ba ishirin dubu huɗu nake son ce da 129, 4239. In an tafi Nasa'i 4255, Ibnu Majah 3656, Ahmad dan Hanbal 16,838. Haka in ka bibi a hadisun nan da muka fara korowa, ba kawai maganar zalunci da ƙarya ba ne, akwai sifofi da aka takawa. Sai kun umara amin ba'adi ya kulna ma la yaf'aluna yaf'aluna ma la yumaruna. Mun karanta wannan. In kun tafi yanzu cikin Muslim kuka duba 680 48, kuka koma Musnadu 21,306, kuka tafi shi Abu Dawud na 431, ko Tirmizi 176, ko Nasa'i 778, ko Ibn Majah 2256, da wasu rututu suna nan ba adadi. Kawai ga Abu Zar na faɗa sai kunu ba annabi ya ce sai kunu ba adi umara yumituna salata wa yu'akhiruna an awqata. Suna nan wannan umara din ba daga cikin abin da wulaƙanta sallah. Ya kuwa ta Ibn Taymiyyah me yake cewa abin da ake ce masa dai ba ya kula da sallah, yana barin zahar ta haɗu da la'azar, magariba ta haɗu, yana nan a cikin Minhajus Sunna, yana kuma wai kare shi ne kan meto dan kawai yana jinkirta sallah. Haka yake. A tun da yayi magana ta kare. Jama'a lokaci ya ja, gashi ba mu ma gama, sai dai kawai mu ƙyale batun wannan ɗaurai da nake, mu koma cikin muƙabala hadisin Jassasa Allah ya kare saboda saukata ta wu. Yanzu ga majalisi bai wuce huɗu ko biyar bai gaban mu nan. Za mu yi hutu sai wata shekarar Allah ya kai mu daraja lafiya. Kuma kamar da ake kon gaba kon baya a tarihin rana, ranar da za mu rufe karatu insha Allah za ta zama Asabar mai zuwa. Bai dame mu ba cewa ta zama 27 ko 26 a gun wasu ko 27 a gun wasu, za dai mu yi ran Asabar kawai. Don ka a ta rigimar na ce 27 jama'a suka ce to ana ta shakkun wacce ana ta baba 27 tawa ta ganin watan ko ta rediyo. Na ce to mu ce kawai ran Asabar. In dai muka ce Asabar ai duk guda ɗaya ce da ita ko ba ta gani da ido ba ta rediyo, ɗaya ce Asabar. Jama'a Asabar mai zuwan Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu yi hutun jawful fara, amma juya falmaran za a sake aiki domin ga maktaba can yanzu tana ta ce mun hayya tafaddal iktarib.
Wasjud waqtarib za mu dora daga anan ma muka fara insha Allah. Fata na Allah ya taimaka kafin wata shekarar ya zama akalla mujalladin farko ya fito, mujalladin farko na Jawful Fara da mujalladin farko na Alhayatu Ba'dal Maut insha Allah. Fata na kenan. Ko ma shi kamar tafsiri za iya zama mujalladi biyu su fito. Ƙwarai wannan karatun da nai, ai idan yanzu aka haɗe shi musamman rijiyoyin da na bari kamar maganar tafsiri, ai kun ga ban amsa ta ba, a rubutu zan amsa. Kai ba mamaki in na samu isasshen lokaci, wannan karatun na shekara uku kowace shekara za ta ba da mujalladi, kowace shekara za ta iya kuma mujalladi in buga shi za a yi, ya zama na muna da mujalladi uku, kuma ya zama karatun ya tafi haka duk shekara mujalladi. Mu gani shekara nawa za mu yi, mujalladi nawa za mu yi da izinin Allah. Allahumma salli alaihi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa lana Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi kama lillahi wa kama yaliqu bika bali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun. Yi magana mana, alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah. Wannan wata ta wani unguwa ne? Muna addu'a ga ɗaya daga 'yan makaranta da ya samu hatsari ya rasu a wani ta daganda, Allah ka ji kansa da rahama da gafara da jin kai. Kanin baban su Alhaji Baba. Jiya da za mu shiga gaisuwa ya zama an yi iskan nan kamar ruwa zai taso. Allah ka ji kansa shi ma. Sannan akwai mutanen yalwacin da aka ce sun ziyarce ni, sun kawo ziyara, ina musu marhaba, Allah ya bai da su lafiya. Na daura Allah ya bai da su lafiya, ba su ladan ziyara. Duka dai waɗanda ma suka zo ba sai saboda lokaci na kowane gari muna musu addu'a da fata alkhairi. Yadda suka zo lafiya Allah ya maishe su lafiya, ya karɓi ziyarar su, ya karɓi tamu baki ɗaya, haɗa mu da mu da su cikin ladan aikin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya maimaita. Mai unguwa biyo ta nan, nan yayi abin nan, biyo ta nan. A zagayo ta nan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ta'ala ya
Karatun tafsirin muƙaddimar Jawful Fara kenan muka saurara, wanda har yanzu ana cikin wannan muƙaddima, zama na 77, wanda kuma yake daidai da darasi na 24 a wannan shekara ta 2019 miladiya. Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahalil ke gabatar da waɗannan karatuttuka. Auliyallahi Rikodin Santa ke ɗaukar nauyin ɗauko muku waɗannan karatuttuka. An dai gabatar da wannan zama ranar Talata 28 ga watan 5 2019 miladiya a farfajiyar Jawful Fara da ke unguwar Sani Mai Nage cikin ƙaramar hukumar Gwale a nan cikin birnin Kano. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka kamar kullum za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano domin samun waɗannan karatuttuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.